In an zo zaman ya kula da abinci, abin da yake daidai da mizajinta wanda ya fi damunta take so, ta yi ƙoƙari ya tabbatar tana samun wannan. Abin da take so shi ma na abin sha da abin da take buƙata na ado wanda bai saba shari'a ba, yi mata. Sannan kuma ya sauƙaƙa mata hanyoyin rayuwarta. Duk abin da kuma za ta samu kwanciyar hankali to ya ƙoƙari ya mata. Annabi alaihi salamu ya ba mu darasi a tafiya aikin haji ta ban kwana sallama. Ana wannan ayar mai alfarma wanda Jibrilu kansa alaihi salamu kaiwa goro yake na kaiwa mari. Ana jin talbiya da ba makhlukin da taɓa wa Allah talbiya irinta. Ana sai na kan kasuwa yana cewa da sabiyar wani alaihim khuzu anni manasikakum, ku karɓi aikin haji. Yana sama alaihi salam ana tafiya ana kawai a tsakiyar daji sai na Safiya da janawa kawai sai ta durƙusa da raƙuminta sai kuka. Annabi sai ya kwana ya dawo laisa duk aka tsaya sama da mutum 100,000 sai ya sauka ya je sa hannu yana goge mata. Safiya menene kuka take? Sa yake ya haƙuri, yana shafe mata, yana rarrashinta. Bai mata faɗa ya ce ni ne sayyidul mursalin ba, haji na taho zan nuna wa mutane za ki tsaye da mu wannan ayar bai mata ba. Duk taron haka aka haƙura, bai tashi ba sai da ya tabbatar ta daina kukan, hatta sheƙa ta daina da jiran ha komai ya zama daidai. Ya ce ba ki da sauran matsala, ta ce ci to a tashi. Amma kowa sai da ya sauka. To wannan haka maza ya kamata su yi wa mata, su ji tausayinsu, su kula da su, domin amana ce da shi ne Allah zai yarda cewa kai mutumin kirki ne.